بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحابته الكرام ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم مسلمي، يومنا ɗaya ga watan Dhul-Hajj shekara 1445 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan 6 shekara 2024 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya sha da kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya magance mana matsalolin da suka tsira a tsakaninmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana arziki mai ɗorewa. Allah kuma ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa a ko'ina a cikin wannan ƙasa tamu. Bayan nan, ci gaba ne da karatu a cikin wannan littafi na Fiqhul Jam'i Bainar Salatayn fil Hadari bi Udhri al-Matar. Yau za mu tashi bayani akan salatun rawatibi idza jama'a bainal maghrib wal isha. To idan wato liman ya hada magriba da isha, ma'ana dai kenan idan an hada magriba da isha, to yaya za a yi wajen wato yin salloli na nafila? Malam yake bayani, yake cewa: lam aqif ala khilafin bain al-malikiyyah wa shafi'iyya wal Hanabila fi jawaz salati sunnati al-isha. Yace ni dai ban ga saɓani ba a tsakanin Malikiya da Shafi'iyya da kuma Hanabila game da halaccin wato sallar nafila wacce ake yin ta bayan sallar isha, ba'da ada'iha majmu'atan ma'al maghrib, bayan an hada sallar isha tare da magriba, wa qabla maghribi shafaq, kuma ayi sallan wato ita nafila din kafin shafaqi ya bace. Nan idan muka hada magriba da isha, kawai kai nafila ka bayan an gama hada magriba da isha. Yace babu wani saɓani da gani, ma'ana babu saɓani akan haka. Qala an-Nawawi rahimahullah, al-Imam an-Nawawi Allah ji kanshe ce wa fi jami'il isha wal maghrib, game da ainihin hada isha da magriba, bayan an yi isha ya magriba, yusalli al-faridatayn, zai yi sallan farillan nan guda biyu, magriba da isha, thumma sunnatul maghrib, sannan sai ya komo ya raka'a biyu a matsayin wato sallan nafila da ake bayan magriba. Bayan nan thumma sunnatul isha, sannan ya zo ya yi wato sallar da ake yi bayan isha. Su ma kenan kawai ya haɗa magariba da isha, su ma sai ya zo ya yi biyu ya sallama, ya yi biyu ya yi sallama tare da niyya, shi kenan kawai lafiya ne. Wa qala Sharwani: wa idza jama'a al-maghrib wal isha akhara sunnatahuma. Idan mai sallah ya haɗa magariba da isha ko aka haɗa a masallaci, to ya ɗan yi jinkiri wurin yin wato salloli na nafila wacce ake bayan magariba da wacce ake bayan isha. Amma walau tawsiqu sunnatil maghrib, ya samu idan aka gama sallar magriba kafin a yi isha sai ya yi nafila, sannan kuma a yi ishan. Haɗa sallah aka yi, amma za a yi nafila a tsakiya, ya samu da haka. In jama'a ta'khiran, idan dai ya haɗa sallah haɗawa na jamu ta'khir. Abinda ake nufi jamu ta'khir shine an bari sai lokacin isha aka haɗa magriba da isha, to san da yayi magriba kawai sai yayi nafila ta magriba, sannan yayi isha, ya samu yayi haka. Wa qaddam, mun gane ko, in jama'a ta'khiran, inda yayi jami'in wato a lokacin sallar isha, amma wa qaddama al-maghrib, sai dai fara yin magriba tukuna. Wa tawsiqu sunnatil isha, sannan kuma sunnan ainihin wato nafila da ake yin ta bayan sallar isha, ita ma ya kawo ta a tsakanin magriba da isha. In jama'a ta akhiran wa qaddama al-isha, idan dai da ya zo yin sallah, da ya zo zai hada sallah, yayi ne a lokaci na biyu, ma'ana a lokacin sallar isha ya hada magriba da isha, amma da sharadi a nan idan da isha ya fara sannan yayi magriba da baya.
Daga baya na ce muku wannan ana yi, amma a mazhaban Shafi'iyya ne wannan bayanin yake. Idan mutum ya zo zai yi sallah, yana son zai haɗa sallah, sai ya ce to bari ya bari sai lokacin isha sai ya haɗa su. To idan ya tashi ya fara da isha tukuna, sannan ya yi magariba. To idan ya fara da isha shine aka ce ya samu sai ya yi sunna, ma'ana ya yi sallar nafila wacce ake yin ta bayan isha, sai ya yi ta, sannan sai ya yi magariba. Mun fahimta yi ko? Sannan sai ya yi magariba, daga baya kuma sai ya zo ya yi nafila wacce ake yin ta bayan magariba. Ya samu da wannan in jama'a ta akhirin wa qadama isha kenan ko. Wa ma siwa zalika, abinda ba kuma wannan ba, mamnu'un, wannan an hana. Yawwa. Wa qala Ibn Qudama, Ibn Qudama daga ainihin Hanabila ya ce wa idza jama'a fi waqti ula, idan ya hada sallah a lokacin sallar farko, kaman a lokacin magriba kenan ya hada, walahu an yusalli sunnata thaniya minhuma qabla dukhuli waqti thaniya, ya samu a nan sai yayi nafila ta ainihin sallah ta biyu kafin shigar lokacin sallah ta biyu, sai yayi nafila a lokacin, yana da wannan daman. Wa hadha muqtada mazhabil Malikiyya, wannan shine abinda mazhaban Malikiya suka tafi akai. Mun gane ko? Abinda ake nufi kenan anan, mutum ne yake son zai magariba da isha saboda ga ruwa na sauka. Bayan an haɗa sallah a masallaci sai liman ya yi jinkiri, da ya yi jinkiri, to a nan za a iya yin sallar nafila a matsayin wato nafilar bayan sallar isha, sai a yi ta a lokacin. In an gama sannan a yi sallar isha. Idh annahum afradu ta'khira salatil witri ba'da maghibi shafaq bin nafsi, domin su a wurinsu suka ce sun ware ko sun mai da shi a keɓe, shine jinkirta sallan wutiri sai bayan shafaki ya wuce suke yin sallan wutiri. Malikiya ba a yin sallan wutiri idan an haɗa sallah sai in shafaki ya wuce bin nafsi. Fa yufamu minhu jawazu salati sunnatul isha qabla dhalik. Wannan yana nuna mana halaccin za a iya yin wato raka'a biyu na bayan sallan isha kafin wucewan wato shafaki ko kafin bacewan shafaki. Wa yu'akkidu zalika, abin da ke ƙarfafa wannan, tansisuhum ala man at-tanafful ba'da al-jam'i fil masjid, shine nassi da ya tabbata daga Malikiya wanda ke nuni da cewa kada a yi sallar nafila bayan an haɗa sallah, kada a yi sallar nafilan a cikin masallaci. Wa minhum, daga cikin su, man atlaqa al-man'a, akwai wanda ya faɗi ma hanawan ma wato kawai sake ba kaidi, bai kayyade da cewa a cikin masallaci ba. Qala Rawuni fi hashiyatihi anin nahi hal huwa khasun bil masjid am la, shin sai a masallaci ko har a wurin da ba masallaci ba kada a yi? Yace walam ara, amma ni ban ga man ta'arraba, wanda ya gitta, li hadha al mafhum, ga wannan fahimta ba, bi nafin, ga korewa, wala isbatin, ko tabbatarwa, ba'da al basi anhu, bayan na yi bincike game da haka. Wallahu alam, amma Allah ne ke da tarin sani. Qultu, sai na ce al-mashhuru inda al-Malikiyya, abin da ya shahara wurin Malikiya, annan nahaya, hana yin sallar nafila bayan an haɗa sallar, khasun bil masjidi, ya keɓanta a masallaci ne. Wa huwa sarihu qawl Ibn Juzayy fi qawaninihi. Wannan shine abin da yake karara na ainihin inda Ibn Juzay a cikin alqawaninul fiqhiyya ya faɗa haka, yace wala yatanaffalu bainas salataini lailatal jami'i wala ba'dahuma fil masjidi. Saboda haka shi wanda ya hada sallah ba zai yi nafila a tsakanin sallolin biyun ba a daren da aka hada sallah, kuma ba zai yi nafila a bayansu ba fil masjid, a nan masallaci, sai in ya bar masallaci tukuna. Wala yutiru, ba zai yutiri ba, hatta ya ghiba shafaq, har sai shafaqi ya bace sannan da yi. Wannan a Malikiya kenan. Afada madani fi hashiyati ala kunu. Wannan Almadani shi ba da wannan fa'ida a hashiyar shi. Jama'a, mun fahimta ai ko? Saboda haka kenan dai abin da muka ya tabbata a nan, Shafi'awa sun tabbatar da cewa za a iya yin wannan, ba kuma matsala ba ne ba. Shi yasa malam yake cewa babu wani saɓani da ke tsakanin wannan mazhabobin guda uku, Malikiya, Shafi'iyya da Hanabila, game da halaccin yin sallan sunnan isha. Ba a cewa za a yi, ba a cewa don ka haɗa sallah shi ke nan ba kuma za a yi nafila ba. A'a, ya danganta ne da lokuta da kowa ya sa.
Kamar yadda mun ci yanzu ga lokacin da Malikiya su suka sa. Mun gane ai ko? Yawwa, wannan shine bayani. Shi yasa ya ce ba da adaiya majmu'atan ma al-maghrib, bayan an yi ta tare da sallar magriba kuma kafin wato bacewan shafaki. Wannan shine wato bayani. Salisan, sai na uku, salatul wutri, sallan wutri. Yaral Malikiya, Malikiya suna ganin cewa innal wutr la tusalla illa ba'da maghribi shafaq, ba za a yi sallan wutri bayan an hada sallah ba sai idan shafaqi ya buya. Ai ba da dukhuli waqtil isha, dole sai in lokacin sallan isha yayi. Li'anna la tasluhu illa ba'da, domin baya a yin sallan wutri sai bayan an yi sallan isha. Wa an ba'd shafi'iyya, daga cikin wani ɓangare na Shafi'awa suka ce innahu yadkhulu waqtal witri bi maghibi shafaq, suka ce da zaran shafaqi ya bace to ai lokacin wutri ya shiga. Walau lam tusalli al-isha, ko da kai baka yi sallan isha ba lokacin wutrin ya shiga. Lakin da'afahu al-Iraqi wa ghayruhu, sai dai wannan ash-Shaykh al-Iraqi ya ce wannan magana da rauni shi da wannan shi. Qala al-Mazari, Mazari ya ce fi sharh Tirqina, sunan littafi ne a cikin Malikiya, ya ce wa amma tanaffulu ba'dahuma, amma yin nafila bayan an hada sallah, faqad qala Malik fil Mustakhraja, al-Imam Malik ya ce la yatanaffalu ba'da al-isha'i fil masjid, shi wanda ya hada sallah ba zai sallar nafila a masallaci bayan gamawa. Mun fahimta ai ko? Ba zai yi a masallaci ba. Wa qala aidan, ya ce la yutiruna fil masjid, ba za su yutiri kuma a masallaci ba sai dai an koma gida. Walakin fi manazilihim, sai dai su yi a gidansu, ba da magaibi shafaq, a gidansu din ma sai in shafaqi ya buya. Fa amma tanaffulu ba'da al-isha, amma yin nafila bayan isha banda wutiri, fa yumkinu an yakuna nuyi anhu, zai iya yiwuwa ya zamanto an hana da ayi, li'annahu innama ubiha, dan an halatta aljamu, hada sallah, liyansarifa nasu ila manazilihim, dan mutane su koma gida, qabla zulmati shadida, tun kafin duhu mai tsanani ya shiga. Wannan abin da yake kenan rubuta cikin Malikiya, abin da aka shar'anta cewa idan an haɗa sallah a tafi gida kafin shigowar duhu. Amma su ma da kansu ba su ganin laifin cewa idan an haɗa sallah, mun fahimta ai ko? Kamar misali mun yi wannan bayanin a jiya cewa mu yanzu muna zaune a nan, bayan mun gama haɗa sallah za mu ci gaba da karatu. Aka ce to in akwai wasu da za su shigo wanda su sallah za su yi su tafi, ya halatta mu haɗa sallah tare da su. To a ƙa'ida idan dukkanmu ba zama za mu yi ba, tafiya za mu yi, to ba a buƙatar mu haɗa sallah, mu bari mu magariba, yin isha ta zo mu yi, sannan sai mu tafi, don gudun cewa kada in mun yi sallar magariba muka tafi a hanya ba mu samu jami'i ba in isha ta. To wannan duk mun yi bayanin shi jiya. To ba a san haɗa sallah kuma a ci gaba da zama har duhu ya iske mutane. Wa fi ta'khir, sannan wurin jinkirtawa litanaffuli, domin yin nafila, wuqu'un fiha, za a iya fadawa cikin duhu. Wa amma al-witr, amma wutri, fa inna sunnatun muakkada, ita sunna ce abin karfafawa. Lam tada id-darura ila taqdimatiha qabla waqtiha, saboda ka babu larurar ta ba da dama na cewa ayi wutri kafin shigar lokaci, kama da atfil isha, kamar yadda larura ta nuna cewa ayi sallan isha kafin shigar lokaci ta wajen haɗawa a lokacin da aka yi magriba. Wali hadha ukhirat ila maghibi shafaq, dalilin da yasa aka ce to a bar wutrin sai in shafaqi ya bace. Wayar Shafi'iyya wal Hanabila, amma Shafi'awa suna da sabanin fahimta ga Malikiya cewa innal wutra yusalla ba'da al-farag min salatil isha, suka ce za a iya yin wutri bayan an gama wato sallan isha, da zaran an gama hadawa. Wala yushtaratu dukhulu waqtiha, ba sharadi ne sai lokacin wato yin wutrin ya shiga ba. Wa hadha qawl Ibn Abd al-Hakam wa ikhtarahu Abd al-Haq min al-Malikiyya. Akwai wannan zancen ma a Malikiya, shine zancen Ibn Abd al-Hakam, sannan kuma da shi Abd al-Haq daga Malikiya, su ma sun zaɓi wannan. Wato ta a Malikiya kana da dama idan an ƙare wato ita sallar da aka haɗa, za ka iya yin wuturinka a nan take, ka yi shafa'inka, ka yi wuturinka. Wa sababu ikhtilafin, dalilin sabanin sa, hal yadkhulu waqtul witri bil faragi min salatil isha? To shin lokacin da ya halatta a yi sallar wutiri yaushe yake shiga? Shin yana shiga ne da zaran an gama isha, fa yakunu taba'an lis salati, sai ya zaman to kenan yana haɗa da sallah? Am lahu waqtun khasun bi, ko yana da wani lokaci da yake keɓantacce, la yutaqaddamu anhu, wanda ba a iya gabatarwa sai in lokacin yayi ayi? Wa in qaddimat salatu, ko da an gabatar da sallah shi ba dama a gabatar da shi, hakan ne? To Fa ila al-ula, zuwa ga wannan fahimtar ta farko, dhahabal jumhur, majority suka tafi. Wa ila thaniya, zuwa na biyu ne, dhahabal malikiya, malikiya suka tafi. Su majority malamai suka ce a'a, wutiri tare da isha yake, ana sallan isha yayi, shi ma lokacin shi yayi, an hada ba hada ba za a iya yi. Malikiya sai suka tafi a cewa a'a, wutiri daban yake, sallan isha daban, saboda haka idan aka hada shi lokacin shi bai yi ba, dan sai an gama sallan isha yake yi. Wannan daidai sabanin da aka samu kenan. To wa zahiru, amma abin da ya bayyana ya kuma rinjaya, annal witra, sallan wutiri, tabi'un li faridul isha, shi yana biye ne da sallan isha. Da zaran an yi isha za a iya yin shi ko da haɗawa aka yi. Bi kauni sallallahu alaihi wasallam, saboda cewa annabi ila da amincin Allah su tabbata gare shi, inna Allah zadakum salatan, Allah ya ƙara muku sallah akan sallolin nan biyar da kuke yi. Wa hiya alwitr, shine witri. Wa salluwa, ku sallan witri, bima baina salatil isha ila salatil fajr, tun daga sallan isha har zuwa lokacin da alfijir ya fitowa, lokacin wutiri ne. Ku zaɓi wani lokaci za ku yi ku yi. To kaga a wannan kenan idan an haɗa sallah za ka iya yin shafa'inka da wuturinka nan take ba cikin matsala ba. Wannan ya daga cikin dalilin da muka ce lalle ne akwai buƙatar wato irin wannan karatun da a saurare shi da muhimmancin shi. Wannan hadisin ya tabbata. To fa yakunu raji, to yanzu a tsakanin fahimtar malikiya da fahimtar majority, domin su majority ana nufin kenan shafi'iya da Hanabila, duk sun tafi akan haka. Mun fahimta ai ko? Sun tafi akan haka. Malikiya ne suka ware su su kadai. To kuma wannan kenan an rinjayar da ainihin abin da majority suka tafi akai, shine abin da ya rinjaya wato anan. Mun fahimta ai ko? Yawa, wannan shine abin da ya rinjaya anan, abin da majority suka tafi akai. Wannan shine bayanin. Wallahu alam, amma Allah ne ke da sani. Tafri'un gararsa, allaqal malikiyya karahatul hadith li ghairi shughulin hal al-jam'i bayna as-salatayn ala waqti al-isha. Amma malikiya sun yi ƙarin haske akan cewa an kyamaci yin magana in dai ba da wani dalili na aiki ba ne ba, a daidai lokacin da ake hada sallah a tsakani, ala waqtil isha, a lokacin isha. Walaysa ala ada'iha fi waqtil maghrib, amma ba a lokacin da ake yin ta na lokacin magriba ba, bina'an ala qawlihim, wannan dan yin gini akan cewa su bi ta akhirin lokacin, jinkirta lokaci. Qala ibn Farhun, ibn Farhun ya ce fa in kulta, idan ka ce, qala ibn Abi Zaid, ibn Abi Zaid ya ce, mai risala kenan, yuqra'u al hadith ba'da salati al isha, yin hira bayan sallan isha makruhi ne da gairu shugulin, in dai ba aiki ne mutum ya tafi ba, sai dai in aiki mutum ya tafi. Wala na suratun, amma mun muna da wata sura, la yuqra'u fiha al hadith ba'da, wanda ba a kyamatan yin hira bayan sallan isha. Qultu, nace lailatul jami'i fil matar, shine daren da aka hada sallah. Wa haythu yajuzu al jam'u bayna al maghrib wal isha, duk inda aka ce ya halatta a hada magriba da isha, fa innahu la yukrahu fiha al hadith ba'daha, to ba a kyaman bayan an hada sallah a yi hira, dan saboda ba a shiga lokacin isha din ba. Wallawul hadith, ya samu ya tazance ya hira hatta ya dukula waqtuwa, har lokacin wato isha ya shiga. To daga nan ne sai karhanci ya riske shi. Fa yusalli al-witr, idan lokacin isha ya shiga sai ya sallar witri. Wa hina idin, to daga nan ne yuqra'u al-hadith li ghairi shughulin, an kyamaci da ai hira in dai ba wani aiki ne mutum yake yi ba, sai dai in ya shafi wurin aikin shi ne. Wal karaha, wannan kyamar ta ta'allaqu bi ada'i salatil isha, tana da alaka da yin sallar isha. Walaysa bi waqtiha, ba ta da alaka da ainihin wato lokacin ishan kanta. Ala usul shafi'iyya wal Hanabila, akan tushe na wayannan mazhabobin guda biyu, shafi'awa da kuma hanbalawa. Walam ara man zakara al mas'alata minhum, amma ban ga wanda ya ambaci wannan mas'ala ba daga cikin su. Wa nastati'u an nuqarrira, mu kuma za mu iya tabbatarwa annas asam makruhun ba'da alwaqti, cewa yin hira bayan lokacin sallan isha yayi makruhi ne. Walidha qala Khaythama, yake cewa kanu yuhibbuna idza awtara ar-rajulu an yanam. Magabatan da suka gabace mu na ainihin salafawa, sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, sun kasance su in dai mutum ya yi wutiri to so ko ake yi bacci, babu kuma maganan wato yin hira. Da zaran ka yi wutiri to Ka tafi kai bacci. Mun fahimta ko? Wannan shine bayani. Sai tafri'un akhar, ga wani reshe kuma daban. Qala Rahuni fi hashiyati: unzur, ka duba, hal yadkhulu fi an-nafl ba'dahu, shin yana shiga game da nafila bayan shi, bayan hada sallah a masallaci zai iya shiga cikin a ce wannan shi ma nafila ne sujudin tilawa? Kana karanta Alkur'ani sai ka zo wucewa inda ake sujjada, to shi ma ya shiga cikin nafila ba a yi. Kama idza quri'a al-hizbu ala al-wajhi al-mu'tad, kamar idan aka karanta izu akan fuskar da aka saba ba'da jami'i, bayan hada sallah, bil masjid, a nan masallaci. An saba duk, kamar misali akwai wani sabo da aka yi, bayan an gama sallah kuma sai a dan haɗa haka a karanta izu guda misali. To sai aka karanta inda akwai sujjada a nan masallaci. Wa qad waqa'at hadhihi al-mas'ala, wannan matsala ta auku bi miknasati zaitun zamanin qira'ati fiha ala shaykhina al-Hanawi bi masjid madrasati al-Khudarain. Yace wannan matsalan ta faru a wani wuri da ake ce ma kunasatin zaitun. Yace lokacin da na yi karatu a wurin malaminmu a nan masallacin, a nan wannan masallacin, to fa min talaba man taraka sujud, daga cikin ɗalibai akwai waɗanda bayan an yi karatu suka ki sujuda. Wa minhum man sajada, a cikin sa kuma wanda ya sujuda. Thumma tanaza'u ba'da al-faragi fi dhalik, bayan sun gama sai suka yi jayayya. Thumma takallamu, sannan suka yi magana, au ba'dhum, ko baya ko wasu daga cikin su suka zo suka yi magana mai tare da ni fi dhalika, game da haka. Fa qultu lahum, sai na ce musu, to tarku sujudi aula, a bar sujudan shi yafi, ma'ana kada a yi sujudan shi yafi, dan gina fahimta akan abin da na tabbata akai wanda Malikiya suke yi kai kenan. Falamma asbana, ya ce da muka waye gari, sa'altu shaykh al-Hanawi, sai na tambayi malamin mu, fa qala, sai ya ce as-sujudu aula, a'a, ayi sujudan shi yafi. Fa qultu lahu lima, sai na ce me yasa? Qala, sai ya ce li'annahu arfa'u rutbatin min mutlaqin nawafil, domin shine mafi darajar matsayi daga ainihin kawai a ce nafila. Bidalili annahu yusjadu ba'da subhi qabla al-isfar, sai ce baka sani ba kafin gari ya watsake, ai idan mutum na karatun Alqur'ani ya biya da ayar sujada, ai ana sujada. Wa ba'da al-asr, ya ce kuma baka sani bayan la'asar ai ana yin sujada qabla al-isfirar, tun kafin rana ta yalo. Wa qultu lahu, sai nace wa lima la yusjadu ba'da al-isfar wal isfirar? To me yasa la yusjadu, ba a yin sujada bayan an samu watsakewa, an kuma samu rana watsakewa, ma'ana bayan rana haske ya riga ya bayyana, haske ya riga ya bayyana, kowa na ganin kowa bayan asuba da kuma bayan lokacin da rana ta yi fasfasa ta yalo, me yasa ba a yin sujada a irin wannan lokacin? Fa qala, sai ya ce li'anna al-karahata idhaka ashad, domin cewa makaruhi ne a irin wannan lokacin ya fi tsananta. Fa qultu lahu, sai na ce mishi, to fa idan lam yaf'al idhaka li shiddati al-karaha, to idan bai aikata ba, ko fa idan lam yaf'al, idan ba a aikata ba, idhaka a wannan lokacin, li shiddatil karaha, saboda tsananin karhanci, ma'ana kannin kyamar abun, fa huna a'ra, a nan ya fi cancanta liman in nafili ba da jami'i, domin an hana yin nafila bayan an haɗa sallah. Fa qala ni, sai ce min man qala bil man'i, suwaye suka ce idan an haɗa sallah ba a nafila? Fa qultu lahu, sai na ce ga magana ay naqlan an Ibn Arafa, ga magana da muka sami ta daga Ibn Arafa. Mun gane ko? Fa amara tayyibul lahi sarahu bi idarihima wa udira, sai ya ce a kawo littafin guda biyun, aka kawo su. Fa wajada al'amra kama kunta, sai ga abun kamar yadda na faɗi. Fasakata, sai ya yi shiru. Fasakatu, ni ma na yi shiru. Fan fasala al'amru, shikenan nan al'amari ya rabe ala zalika, akan haka. Walam azal, ban gushe ba, ba'adu, bayan nan, abasu, ina bincike, ala nafsi, akan nafsi, fi zalika al-ba'th shadid, a wannan bincike mai tsanani. Wa tulubuhu, kuma ina neman shi, talabul akid, nema na ta hanyar karfafawa, ila waqtina hada, har zuwa wannan lokacin. Fa alam ajid adan, babu wanda na gani ta'arada li zalika aslan, wanda ya dan gitto ma haka ma ga asali. Wa zahiru indi, amma abin da ya rinjaya a wurina, annahu la yuf'alu, cewa ba a yi din, ma'ana ba a yin sujjadan kamar yadda aka ji, lima zakar, saboda abin da na ambata. Wali annal qawlu, kuma dan cewa bi anna sujudat tilawa, cewa yin sujudan tilawa ka mutlaqin nafil, daidai yake kaman kowace nafila, la yuf'alu ba'da subhi, ba a yi bayan asuba, wala ba'da al-asr, Ba kuma a yi bayan la'asar. Ya ce ƙauyin wannan maganar na da ƙarfi. Qala ibn Yunus, ya ce cewa ba da an dakar alqawla bi fi'lihi ba'da subhi wal asr ma nasu. Shi Ibn Yunus bayan ya ambaci zance da ainihin aikin shi bayan asuba da bayan la'asar, yake cewa wuya an Malik, an yi ruwaya daga Malik fil Mukhtasar, kamar yadda ya zo cikin Mukhtasar Khalil, wal Wadiha, ya zo kuma cikin wannan littafi, annahu la yasjudu ba'da subhi wala ba'da al-asr, cewa ba a yin sujjada, ba a yin nafila bayan asuba da kuma bayan wato la'asar. Mun fahimta ai ko? Na abin da ya shafi wannan ba a yi. Wa qala huwa Mutarrif wa Ibn al-Majishun. Wannan ko ce mun yi bayani amma daki daki, mun rarrabe bayani je akan wannan. Yace da Mutarrif da Ibn al-Majishun suka ce thumma wajhul qawl al-awwal, sannan fuskan wato zancen farko, ko thumma wajhul qawl al-awwal, sannan ya fuskantar da zancen farko. Thumma qala, sai ya ce wajha qawl, ya fuskantar da cewa Allah ya sujuda ba'da subhi wala ba'da al-asr, kada ya ayi sujjadan bayan asuba, kada kuma ayi bayan la'asar, qiyasan ala nawafili, dan yin qiyasi ga nafilfili, wa hiya aula, shi fi cancanta. Wa kadhalika fil Muwatta wa ghairi, haka nan cikin Muwatta da wani shi. Intaha minhu, nan ne magana ita kare da gare shi, bilafzi, da lafazinsa. Wa qad naqalahu inda qawli, ya ciranto da wannan zancen inda yake cewa wa sujud tilawa qabla isfarin wa isfirarin wa qablahu, da kuma sujudan tilawa kafin za a yi shi ne kafin wayewan gari tar, da kuma ainihin kafin lokacin da rana ta yi fatsi-fatsi ta yelo, wa qablahu, da kafin shi. Wallahu alam, Allah ne ke da tarin sani. Qultu, sai malam ya ce ni kuma nace arrajihu, abin da ya rinjaya, anna sajda, ita sujjada da ake ta tilawa, tuf'alu, ana yin ta ba'da subhi, ba'da jam'i fil masjid, bayan an hada sallah a masallaci. Wala a'lamu dalilan khasan ala man at-tanafful ba'da al-jam'i fil masjid. Amma hanawa da muka samu daga Malikiya wanda aka yi, ni dai ba na iya samun wato wata keɓantacciyar hujja wacce take hana yin nafila bayan an haɗa sallah, cewa ba za a yi nafila a masallaci. Babu hujja wacce take keɓantacciya da take nuni ga haka. Kuma a ƙa'ida, tun da babu hujja, wa yustasabul asl, shikenan sai a abokanci asali, wa huwa sunniya fil baiti, wato shine cewa kasantuwan hakan sunna ne a yi a gida. Wallahu a'lam, Allah ne ke da sani. Malam ya ce rabi'an na huɗu, arraddu ala man asqata ar-rawatib, ga raddi ga wanda ya ce ba ya saryar ko ya kayar da nafilfili halal jam'i bainas salati ne, a lokacin da ake hada sallah. Za ba ba'du ahlil ilmi, wasu daga cikin mabuta ilimi sun tafi cewa ila anna rawatib al-ba'diyya li salati al-ula, cewa rajin sunna da ake yi bayan an gama sallar farko, al-majmu'a, wacce aka hada ta, tasqutu, ta faɗi, halal jam'i, lokacin da ake hada sallah, bayan salatin, tsakanin salloli biyu, fil hadar, inda a cikin halin zaman gida ne ba cikin halin tafiya ba. Wa farraqa baina hadhihi rawatib wa rawatib al-qabliyya lis-salat, kuma sai suka bambance tsakanin waɗannan sunnoni da ake yi da kuma sunnonin da ake yi kafin sallah. Al'ula wa rawatib, mun gane ko? Al'ula wa rawatib al-ba'diyya lis-salati al-majmu' lis-salati al-ula. Nan a ce yayi kuskure da ya sa kuma a tsakani, wato ya bambance tsakanin sallolin nafila da kuma sallolin nafilan da ake yin su kafin sallah ta farko, da kuma warrawatibul ba'diyya, da sallolin nafilan da ake yin su salatul majmu'a, ga sallan da aka hada. Wa qala, sai yake cewa innal qawla bi mashru'iyyatiha yahtaju ila dalilin khas. A ce an shar'anta yin haka, akwai buƙatar a kawo dalili ke bantacce wanda ya nuna haka. Wa hadha al-qawl marjuhun, to wannan zancen da yayi an rinjaye wannan zancen, lil adillatil atiya, ga wayannan dalilai. Awwalan, na farko dai, al-istishab, akwai abin da ake cewa al-istishab, shine duk abin da nassi bai zo da cewa an hana ba, to yana nan akan asali na halaccin ayi. Fal aslu, asali, an tu'amala hadhihi rawatib, shine an mu'amalanci wayannan sunnonin sallah, kan rawatibul qabliya, kamar sunnonin sallan da ake kafin sallah, wa ka sunnatul isha, wacce ake yin ta bayan sallar isha, da kuma wutiri da ake yi bayan su. Faman faraka baina hadhihi rawatib, wanda ya rarraba tsakanin wayannan sunnoni, yataja ila dalilin, yana buƙatar a kawo dalili fi tafriqati, game da rarraba su ko karkasa su. Zaniyan nabi wajadna, mun samu cewa annas sunan, wato sunnoni, tasqutu fi safar, ai a cikin halin tafiya suna faɗi, Lil qasr, wanda zai yi ƙasar wato wannan sunnan, fala tusalla rawatibu dhuhr, wanda zai hada sallah zai yi kasaru, to babu bukatan yayi sallah ta nafila wacce ake yin ta kafin azhar, wal asr da la'asar, wal maghrib da wacce ake yin su bayan magriba, wal isha da wanda ake yin su bayan isha, ma al qasr, in dai ne zai yi ƙasar to babu buƙatar da ayi su. Wa in lam yaqil jamu, ko da ba hada sallar ba, ba a buƙatar ayi. Wa hadha ma saraha bi Ibn Umar radiyallahu anhu wa ghayruhu, wannan shine abinda Abdullahi dan Umar yayi bayanin shi karara. Wa qala al-Mazari fi sharh at-Talqin, al-Imam al-Mazari ya faɗi a cikin sharhin wannan littafi ya ce innama lam yatanaffal bayna salatayn al-majmu'atayn fi safar, shi wanda ya hada sallah bai yi nafila ba a tsakanin sallolin da aka hada a cikin halin tafiya, li annal jam'a, domin hada sallah, innama abahu, Allah ya halatta shi ne daruratan, amma abahu daruratul jadd fi sayri, dalilin da yasa aka halatta shi dan ainihin wato ci gaba da tafiya, daɗa sabunta tafiya. To fasakata a nan ne sai ita sallar nafilan ta faɗi mura'atan, dan lura da waqtil ikhtiyar, zababban lokaci, li daruratil isti'jal, domin larura irin ta hanzari ko ta gaggawan tafiya. To wa tanafful, yin nafila kuma, yushiru bi tuma'anina wal istiqrar, shi yana ainihin wato yin nuni ne game da samun wato natsuwa da kuma tabbas. To falamma nafa tanafful ma wada al jam'u lahu, yayin da abin da aka ce a hada sallah saboda shi ya kore wato yin nafila, to lam yakul li idkhali fil jam'i ma'anan, babu wata ma'ana da a shigar da shi cikin hada sallah. Wali hada shuni ba, saboda wannan ne aka nesa da shi. Wali hada shanaba man shanaba tanafful fi safar, wannan ne dalilin da yasa duk wanda ya nisance nafila a tafiya ya nisanci haka din. Li'annahu innama ra'a, domin shi yana gani ne annahu yunafi ma wudi lil musafir min wadi shatr salah, kaman hakan ya kore abin da aka sanya wa mai sallah na cewa ana buƙatan yayi rabin sallah kawai ne na rako'in da suke da rako'i huɗu. Salisan, na uku, qararna, min tabbatar, fi ma maza, cikin abin da ya wuce, cewa anna waqtal majmu'ataini, lokacin wato salloli biyu da ake haɗawa, halal jami'i, a lokacin da ake haɗa sallan ne, almutaddi bihi shar'an, irin jam'in da ainihin ana kula da shi domin yayi a shar'ance, yusbihu waqtan wahidan, su wannan lokutan suna zama lokaci ne guda ɗaya. Wa kadal qawlu, haka nan zance, bi anna waqtar salatil ula, da cewa lokacin sallan farko, yantahi binti ha'il jami'i, yana karewa da zaran an gama jami'i. Wa bina'an alayhi, dan yin gini kan haka, tasqutu sunnatuha, sunnata ke saraya, laisa bi sahihin, a faɗi cewa sunnata ya saraya ba ingantaccen zance ba ne ba, saboda haka bai saraya ba. Rabi'an, na huɗu, warda inda Nasa'i wa ghairihi fi babu alfazi hadith Ibn Abbas al-mutaqaddim takhrij, ya zo a wurin al-Imam Nasa'i da wani shi da gacin lafuzza na hadisin Abdullahi dan Abbas wanda wato fitar da shi ya gabata. Annabi Abbas salla bil Basra al-ula wal asra laysa bainahuma shay'un. Abdullahi dan Abbas ya sallaci a nan Basra, ya sallaci ta farko azhar, wal asr da al'asr. Mun fahimta ai ko? Laysa bainahuma shay'un, babu abin da ke tsakanin azhar da al'asr din. Wal maghrib wal isha, ya sallaci magriba da isha, laysa bainahuma shay'un, babu wani abu da ya raba tsakanin biyu. Fa ala zalika fi shughulin, ya aikata haka cikin wani wato yanayi da yake na ɗawainiya. Wa za'ama Ibn Abbas, Ibn Abbas kuma ya tabbatar da cewa annahu salla ma'a Rasulillah, cewa shi yayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bil Madina, a nan Madina, al-ula wal asra, yayi sallar raka'a, sallar farko da sallah ta biyu, samanin sajidat, wato sai da yayi sujada kenan guda takwas kenan. Laisa bainahuma shay'un, babu wani abu da ke tsakaninsu. Wa hadha yadullu bi mafhumihi annahu salla ba'dahu, wannan abin da yake nuni cewa yayi sallah bayan kare wa'annan sallolin. Khamisan, na biyar, madha bayan, bayani ya wuce, annan naya an salati ba'da al-asr, cewa an hana yin sallar nafila bayan la'asar. Wannan mudat abu ne da aka kewaye bis firariha wasu kutu ya cewa sai in rana ta zama fatsi-fatsi ko in rana ta faɗi. Wali za saboda haka ne wal ihtijaju ala adami salati sunnatil ba'diyya, kafa hujja akan cewa rashin yin sunna ta ba'diyya, ma'ana sunna da ake yin ta bayan ƙare sallah kenan ko, dan saboda an hada bin nusus warida ala nahi, game da ainihin nasoshi da suka taho wanda suke nuni game da hani anin salati da ayi sallah ba'da al-asr, Bayan la'asar, ya ce wa'annan sunnonin da'ifu, masu rauni ne, wa ghairu mustaqili, kuma ba a tsaye suke ba. Sadisan, na shida, alharaj, kunci, alladhi min ajlihi shuri'a aljam, wanda da saboda shi ne aka shar'anta hada sallah, la yunafi tatawwu, ai bai kore nafila ba, bai ce kada ai nafila ba. Wa ada sunanin rawatib, bai ce kuma kada ai sallolin nafila ba. Baya kore tatawwu'i, kuma bai ce kada ai sallolin nafila ba. Bal yu'til muslima fursatan ausa, yana ma ba musulmi dama ta inda ainihin ya rage sallolin, to ya baka wata dama ce ausa, mafi faɗi, min alwaqti, daga lokaci, fi taqarrubi, wurin kusanta, wa taba'udi wa ta'abbudi, da kuma wajen yin ibada, ma'ana wurin kusantan Allah da wajen yin ibada a gare shi. Sabi'an, na bakwai, waqa gumudun, nan ne aka samu rikici ya uku fi hadhihi mas'ala, a wannan mas'ala, min ajli wuqu'il jam'i bayna salatayn fil hadar, ta ayin ta sanadiyan aukuwan wato hada sallah a cikin halin zaman gida, nadiran, abin da yake kaɗan, fil Madina, a nan Madina, min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah wa sahabati, da sahabbansa, min jihatin, daga wani ɓangare, wa irsun, da kwaɗayin su, ala ada'in rawatib, akan yin sallolin, yin wato sallolin nafila, fil buyuti, a gida, min jihatin ukhra, ta wani ɓangaren, su suna kwaɗayin su sallar nafila a gida. Wa zada zalika, ya ƙara wannan yake cewa in idamu dalilin sarifi, ya an rasa dalili ƙararrawan da ya bayani game da haka. Fa ya buƙa ma'ana, abin da ya rage tare da mu shine al-aslu, asali, wa huwa ibqa'u ma kana ala ma kana alaihi, shine duk abin da yake yanda abu yake a tabbatar da shi a irin yanda yake, hatta ya ce dalilin akhar, har sai an samu wani dalili na daban wanda ya ce wannan abin ba haka ba ne ba. Amma ko menene halal ne sai in nasi ya zo ya haramta. Wannan shi ake ce ma istisabul asl, ma'ana komai na duniya halal ne sai abin da nasi ya ce kaza haramun ne. Abin da duk nasi bai ce haramun ba, a haramta shi. Wa hadha ma qala ulama, wannan shine abin da malamai suka faɗi. Wani za saboda haka ne zakaru kaifiyata ada'i sunani wutr, suka faɗi yadda ya kamata a yi sallolin nafila da kuma wutri, ala wajihin tafsilin, akan fuska wacce aka rarrabe daki daki. Walam azkur, ni kuma ban iya samun cin nasara ba, bi kaulin, da wani zance lil aqdami na ga magabata, yusaidu, wanda yake taimakawa, alal qawli, akan zance bi isqatin rawatib, wanda ya nuna cewa sallolin sunna bayan an haɗa sallah sun saraya. Allahumma illa tabwibul Bukhari, babu abin da na iya gani sai dai tarjama da Imam Bukhari ya fi sahihi a cikin littafin shi, fi kitabut tahajjud, a littafin wato sallan tahajjud, ya ce babu man lam yatatawwa ba'da al-maktuba. Wannan babi zai karantar da mu wanda bai yi sallar nafila ba bayan ya gama farilla. Wa aurada hadith Ibn Abbas, sai ya kawo hadisin Abdullahi dan Abbas cewa manzon Allah yayi azhar da la'asar, yayi magriba da isha. Sai ya kawo wannan hadisin, kaga ba a yi nafila ba. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ya ce wa mutabaqatu litarjama, abin da ya daidai ga wannan tarjama, ma'ana abin da ya daidai da wannan heading din da Buhari yayi da shi wannan kai yayi al-Imam Bukhari, annal jam'a, hada sallan, yaqtadi, ya hukunta, adamu takhallul baina salataini bi salatin ratibatin aw ghayriha, kada a kutso da wata sallah ta nafila wacce za a yi ta a tsakani ko wata sallar nafila. To fa yadullu, haka yana yin nuni ala tarki tatawwu, cewa abin tatawwu'i ba'da al-ula, bayan an gama sallar farko. Wa huwa al-muradu, shine abin nufi kenan, kada a yi tatawwu'i, a bari sai bayan an gama ta biyu sannan a yi. Wa amma tatawwu, amma yin tatawwu'i ba'da thaniya, bayan an gama sallah ta biyu, fa maskutun anhu, wannan an yi shiru game da shi, wato bayani bai zo ba game da shi, an yi shiru game da shi. To wa kaza tatawwu, haka nan yin tatawwu'i qabla al-ula, kafin sallan farko, mutamilin zai iya ɗauka na ayi. Mun gane ai ko? Shi mutamilun. Wa hadha laysa fihi al-isqat bil kulliya, wannan idan mun kalla za mu ga ba a sayar ba, ba a sarayar ba baki ɗaya, ma'ana ba a kayar ba a ce ba a yi baki ɗaya. Wa inna ma bainal faridatayn, sai dai abin da ke tsakanin farillar farko da ta biyu. Wa ma ba'dahu ma, sai dai abin da ya zo bayan su, fa maskutun anhu, shi an yi shiru game da shi, ba a ce kada a yi ba, ba a hana ba. Wallahu alam, Allah ne ke da tari na sani. Mun kare almabahas na biyu kenan, sai ra almabahas thalith, mabahas bincike na uku, masail wa fawaid, ga wasu mas'aloli da wasu fa'idoji. Awwalan, almas'alatu al-ula, za mu fara da mas'alar farko.
Fi rajulin ya ummu qauman, game da mutumin da yake ma mutane limanci. Wa qad waqa al-mataru, amma kuma ga ruwa ana yi. Wa thalj, koko in wurin kankara ne, ga kankara na sauka, kankara na ta zuba. Fa arada an yusalli bihim al-maghrib, sai so ya magriba, ya musu sallan magriba. Wa qalu lahu yajma, sai suka ce ka hada sallah. Fa qala, sai ya ce la afa, ya ce ba zan hada sallah ba. To fa hal lil ma'mumina an yusallu fi buyutihim am la? To yanzu mamu sun samu in sun koma gida su hada su sallar isha a gidansu ko a'a? Kaga nan kenan idan dai limami ne, in dai shine ratibi a masallacin, aka ce ya hada, ya ce ba zai hada ba, to sai dai ku yi haƙuri. Mun fahimta ai ko? Ba yanzu ba na irin misali in aka samu, ka san a nan mu kasa Hausa an rena limamai, sai ga kan aka samu wasu alhaza ga suna muzurai, musamman irin yan kwamiti, sai a dinga muzurai a ce za a mai umarni. Mun fahimta ai ko? To shi yasa yanzu an samu canji, canjin da aka samu yanzu, malaman da ne suke ƙauyawa, za gani su ake kokowa waina da su. In an je wurin taron suna ko an je wajen me yake da suna, in an yi mutuwa, an je wajen abu na za ka da su ake wawa waina. Da irin wayannan malamai ƙauyawan da ba su da wayewa, bai san komai na wayewa ba. To shi yasa shi bai san haƙƙin shi ba ma, shi bai san cewa shine shugaba, shi ke kan kowa ba. Yana nan kamar an jike tsumma, yana jin tsoro, ana daka tsawa ma jiki na rawa. Kamar ta wani mutum da yake ban labari, wallahi na ji haushi mutum nan, dattijan ne, wai sai yake ce ma wani liman, "Kai, baka san za mu kore ka ba, kake cewa za ka yi mana irin abu kaza?" Limami ne misali, duk da dai ba a yi daidai ba, an kawo ne lokaci ne sai aka kawo, akwai wani lokaci can da aka ɗan yi rikici can baya, sai aka kawo wato tufafi sadaka, irin waɗanda ainihin annoba ta same su, ana son a ba su wa'annan tufafin. To sai liman ya ga shakwara da jamfa da wando, sai ya ɗauka zai sa, ya halatta da ya yi, babu inda ya nuna haramcin haka, ya halatta. Duk abin da aka kawo na taimako, to liman yana da haƙƙi a matsayin shine shugaba da ya ɗauka ya ba wani a ciki, yana da wannan haƙƙin. Shi yasa za ku ga a nan sau da yawa zan zo ina ba ku labari cewa idan wani na da wata damuwa, na san cewa damuwan ne haka misali, zan zo a kuɗin da ake tarawa na tallafin cewa wane yana da damuwa ya same ni, a kawo kaza in bashi, sai a bayar in bashi. Kuma da yake yan kwamitin na da hankali, ba a cewa to mu yanzu sai ka nuna mana waye sai mun ga waye, babu ruwansu kawai. In na zo na faɗa kawai an tabbatar kawai za a ɗauka a ba da. Liman dai ba ni nake aje kuɗi ba, to amma ban yiwuwa in zo in ce wana da matsala, ce a ba za a ba da ba, ba a wannan. To yawanci idan an yi wannan sai ga za a mai mazurai a ce dole sai ya haɗa sallah, bai da zaɓi. To shi yasa dole sai mutum ya tashi ya yi tsaye, ya kamata limamai su tashi su yi tsaye. Mun fahimta ai ko a irin wannan, saboda haka limami shine shugaba a wuri. Idan ya ce ba za a haɗa sallah ba, sai a haƙura, sai a tafi gida, a haƙura a tafi. Mun fahimta ai ko? To yau wannan shine ka'ida. To abin da ya ce ki ne ce shin za su yi? To ga abin da amsar da Ibn Taymiyya ya ba da, rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kanshi. Ala hadan kuma bambanci da aka samu yanzu, yanzu yawanci limamai suna da sana'a, da limamai ba su da sana'a, suna jira ne sai abin da tun illar da aka samu wato can baya, ainihin wato buzaye da suka shigo ƙasa Hausa, su suka kawo bara. Buzaye suka shigo, shikenan waɗanda suke koyarwa in lokaci yayi na abinci sai su tura su je a yo musu bara a kawo musu. Shi yanzu misali tunda baka yi karatu ba, za ka iya yin skola ka anshi wankin mutane. Liman ne kai ka ce to kai shela cewa ina wanki, duk wanda ke da kaya ya kawo in wanke mishi, akwai aiki ciki? Ba aibi, a kawo a bashi ya wanke ya guga, a biya shi kuɗin shi. Ko zai iya misali fasa itace, a biya shi kuɗin shi. Ko zai iya wani aiki misali ya kasa kaya ya yi abu, a bashi kuɗin shi. To amma su gaba ɗaya sai suka miƙe ƙafa. Shi yasa ainihin kaga abubuwa da yawa ya faru, har shirka ma ya shigo ciki. Saboda dalili ba sana'a, kuma yana buƙatar ya ci abinci, kuma su ga ɗabi'an mutane rowa ta fi yawa a ɗabi'an mutane, karamci shike da ƙaranci cikin mutane, rowa ce ta fi yawa. To shi yasa sai ya zamanto cewa za a gani ana yi sai a yi ta wasu ɗan dabaru. A kowane ma za ka ji ya ce kai in ba za ka tafi musamman garin Kaduna, garin ma'aikata ne ba 'yan kasuwa ba ne, marauta ne, sai ka iya abubuwa na surkulli.
In ka iya surkulle ka tsorata su suka gani, to sai ga ana towa na abu nan. To sai malamai da yawa ya gani wai malami na da kundi, yana da kundaye suna nan da yake rubuce-rubuce na tsafi dan a samu a ci abinci. Wannan ya halatta da abinci sallah? Bai halatta da abin irin wannan sallah ba, dan wannan mabarnaci ne. To duk irin abubuwan da aka samu kenan. To a lokacin su wayannan buzaye sai su tura yara su yi musu bara, in an kawo bara shi za su dinga ci. Kuma irin wayannan su aka zo aka ɗauka, irin wayannan malaman wayanda suka kwaikwaye su da aka buɗe irin primary a can farko, kafin a ɗauki irin a shigo da tsari ana karantar da Arabic a makarantu na jami'o'i, ana karantar da Islamic studies a makarantu na jami'o'i. Irin wayannan malaman su ne malaman Arabic da IRK, kuma bai da ofis shi. Allah ji kan wani Malam Abubakar da muke ce mishi Malam Abubakar Kaura. Shi ɗan kasuwa ne, yana da kuɗi. Sai aka yi gobarar kasuwa. Da aka yi gobarar kasuwa shikenan sai ya kakkaɓe, dama ya yi digirin shi a Nijar, sai ya kakkaɓe, sai ya zo yana koyarwa. Yana koyarwa a makarantar primary. Ashe malam shi ake aika so gyaɗa. Duk malamin IRK shi ne dama shi bai da ofis, yana riƙe da bulala, in yaro ya yi laifi wurin shi za a turo su. Ko wancan sun yi zanzaro. Shi yasa kullum yaro ya taso baya buƙatar a ce kana son ka zama malam, zai ce bai buƙatar ya zama malam, yana buƙatar ya zama wannan mai zanzaron, shi yake buƙata da yi. Da duk an ci gora duk komai ya abun nan, shikenan. Sai wani lokaci sai wata ta zo ta ce je ya so mata gyaɗa. Tan sun saba shi wancan malam ba ta san graduate ne aka kawo ba. Ta ce so gyaɗa, shi ko dama da hula a hannun shi na ɗaga, sai tsabga mata a baya, sai ta yi haka ta wuni, sai ta taka da wuta. Shi na wa wannan wato an samu canji. Kuma lokacin ka zo zaka shiga aji sai sanda suka ga daman fitowa. Yana koyar da English ko mathematics ko wani ko arithmetic kai ko wani abu, to ba za a baka ka shiga aji ba sai sanda ya ga daman fitowa. To shi dama yana yi kawai kana zuwa zai shiga ci fita a ciki, lokacin ka ya ƙare. To irin wannan aka yi. To shi yasa wannan abubuwan da aka sama na matsaloli kenan. Yasa yana daga cikin dalilan da aka wulakantar da malamai, malami ya zama bai da daraja. In ma kaga cewa an malami ta yin mata, to sai wacce ainihin wato mai kambale, wacce ainihin hannunta yake a karkace, ko wacce take da lalan miyau, ko wata yan mai ido ɗaya, ko wata gurguwa, ko wata makauniya, sai irin su za ga ake malami talla. To amma yanzu malami shi sai ya darce, ya ga irin sabanin yadda yake a da. To duk wannan suna daga cikin dalilai. Kuma yanzu malamai za ga sai sun tsaya sun yi karatu, za su yi karatu sosai a goga da su. To duk wannan su ne dalilan da yasa din aka samu canji din. To wannan yana da kyau matuƙa, an samu ci gaba sosai. Don ko ni nan akwai wani lokaci, lokacin na yi limanci a Katuru Road, akwai wani mutum har kwamishina ya yi a Katsina, ya yi kwamishina na health a Ingila, ya karatu ya karanta medicine. To muna yin sallan dare da shi, da yake can lokacin kuruciya ne, tunda 2004 ne lokacin, ba yanzu ba ne. Kaga 2004 shekara 20 kenan. To da na zo gidan ina yi musu sallah, mukan yi izu 20 a dare ɗaya. Ba mun gama na tarawih a dare mukan yi izu 20. In ina yi sai ke cewa malam, sai da aka yi akwai ranar da sai ware ni, sai ce malam, saboda dalilin ka na yi regretting, ina ma karatun addinin nan na yi ba wannan ba yanzu. Ko ka sani ba na ma practicing yanzu, saboda an kai lokacin ayi mutum ya karanta medicine akwai lokacin da ba zai practicing ba. Na ce ban practicing yanzu, kai ko haka mutu, mutuwa ce za ta raba ka da wannan harkar da kake ciki. To shi yasa wannan abun nan din yana daga cikin dalilai kenan wato na wannan wanda suka kawo irin wayannan matsaloli. Mun fahimta ai ko? Lalle shi yasa din da aka wulakantar da ilimi, aka tozartar da ilimi. To shi yasa akwai wayanda suke malamai wanda yake abun jinjina musu ne na irin tsayuwar da suka yi yanzu. Shi yasa zaga irin malamai wanda suka tsaya tsayin daka sosai wajen kare martaban ilimi. To za ga cewa wato lalle ne ka bayar da gudunmuwa wurin kare martaba ilimi. Kuma alhamdulillah mutane da dama suna ganin ilimi da martaba don saboda wato tsira kenan. Domin duk inda za ka yi, mu addinin musulunci na da bambanci da duk wani addini, domin shi gaba ɗaya rayuwar mu tana da alaƙa da addini. In za komai na rayuwar kana da buƙata da addini, to bayan da za a yi araba ka da malami, kana da buƙatar malami, bayan da za a yi araba ka da shi. To in ka ce ko kana kallon shi a kaskantacce, to wannan ci baya ne ba ɗan kankani ba. Mun fahimta ko? To za mu ji amsan da Ibn Taymiyya zai bayar Game da wannan tabbayan da aka yi, mutumin da yana limanci ana ruwa ko kankara na sauka, she ya yi sallan magariba, suka ce haɗa, ya ce ba a yi. To cewa yaya mamu za su yi? Za su yi sallah ne a can gidajensu ko a za a yi? Za mu ji amsar idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka kuskure, Allah muke roƙo da ya yafe mana laifukanmu. Wannan in Allah ya yarda muna gab da gama wannan littafin, abin da ya rage kenan nashi insha Allah muna gab da wato gamawa. Sannan bacin gamawa kuma kafin sallah za mu ɗan yi bayanai na wanda ya shafi wato layya da yadda ake kasa layya da kuma ainihin wato abubuwa da ya shafi wato ayyamut tashrik da abin da ya shafi wato na dubba na sallan idi. Duk wayannan bayanan za su biyo baya cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.